Manzo Allah yana cewa aqrabukum minni majlisan aktharukum alayya salatan, wanda duk yafi kusa da ni ranan kiyama, ranan da zai zo ya zamanto yana nan dab da ni gani gashi, manzo Allah ya ce shine wanda soyinmu, shugabanmu, jagoranmu a wannan rana. A yan uwa, wannan takaitaccen bidiyo ne wanda ya ƙunshi goron juma'a tare da masoya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wanda sayyiduna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shine mafi alkhairin girman ni'ima da Allah tabaraka wa ta'ala ya bamu. Allah yana gaya mana anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakki kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya yi mana gwaggwaban baiwa, ya yi mana babbar baiwa. Wannan baiwa ita ce Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa mana wani babban annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikinmu. Annabi ya zo ya karanta mana alƙur'ani, ya bayyana mana asali. To yan uwa, babu ni'imar da Allah ya sa ta ta zamanto wasiɗar da ake zuwa gurin duk wanda yau yake ƙoƙarin ya dimfari da Allah ba ta kan manza Allah ba, ba zai isa abin da yake samu ba. Tauhidinka baya kyau sai in ka sa manza Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallarka ba za ta tsaya ba sai da annabi Muhammadu. Azuminka ba zai tsaya ba sai alaihi wasallam. Idan kana da awan tauhidi, kana da awan san Ubangiji, kowane irin da'awa kake, kuntum tuhibbuna Allah, idan kun ce da gaske kuna son Allah, kuna son kaɗaita shi, kuna son bauta masa, ya ce fattabi'uni, manzo Allah ya ce ku bi ni. Manzo Allah shine babullahi, kofan Allah. Ayyum ri'in, duk wani mutum atahu min ghairika, ya zo wajen Allah ba ta kan annabi ba, la yadkhulu, ba zai shiga ba. Sai sa Allah ya ce fattabi'uni, ku bi ni. Annabi ya ce ku bi ni. Idan kun bi ni, sakamakon a riƙe manzan Allah, ka bi ta kan manzan Allah ka isa gurin Allah. Allah sai ya ce yuhibbukumullah, shi kuma Allah zai so ku. Sai sa Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙarana, ya haɗa binsa da cewa in ka bi manzo Allah ka bi Allah. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Duk wanda ya bi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah ya bi. Ati'ullaha wa ati'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa in tuti'uhu tahtadu, in kun bi manzan Allah, kuka riƙe manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, za ku shirya. To ashe daga wannan zamu gane duk wata da'awa yau da za ta zo mai sunan da'awa ce ta ana son kaɗaita Allah, amma kuma a ajiye annabi, sunanta ƙarya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine babullahi. Da haka al-Imam al-Busiri radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa cikin burdarsa, yake cewa ya khaira mayyan mamal afu nasahatahu sa'ayan wa fawqa mutuni al-aynuki rusumi, ya man huwa al-ayatu al-kubra li mu'tabirin wa man huwa an-ni'matu al-uzma li mughtanimi. Yace ya wanda mai bukatu alaihi wasallam, wasu suna zuwa a kafa, wasu suna hawa kan abin hawa don su isa gurin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yake cewa ya man huwa al-ayatul kubra, ya manzo Allah wanda shine babbar aya ta Allah da Allah ya ajiye mana a doron ƙasa. Ya man huwa al-ayatul kubra, amma li mu'tabir, sai mutum mai hankali, sai mutum mai tunani. Wa man huwa al-ayatul uzma, manzo Allah ko wa man huwa ni'matul uzma, shine babban ni'imar Allah, amma li mughtanimi, ga wanda yake neman ganimar duniya da lahira, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai riƙe. Yan uwa, kar a raba ku da annabi da sunan tauhidi, a ce ku ajiye annabi ku riƙe Allah. Wallahi tallahi Allah ba zai karɓi tauhidin ka ba, ba zai karɓi sallar ka ba, ba zai karɓi komai naka ba. Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wato duk rukunan imanin nan da kake gani an faɗa da arkanul islami gaba ɗayansu, foundation ɗinsu shine, labelin ɗinsu shine ganin girman annabi. Daga ganin girman annabi ya faɗi, waɗannan abubuwan duk sun zube, sun zamanto ba su da amfani. Da aka yan uwa a riƙe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau ga wasu sun fito suna cewa ba sa buƙatan manzon Allah, ba sa son taimakon annabi. To yau gashi sun shiga cikin wani irin hali, amma kuma halin da suka shiga abin mamaki, sai suna neman taimakon wasu ƙasƙantattu.
Su duba can, su duba can, su duba can, suna neman su fita daga cikin hali. Ina ma sun nemi taimakon Sayyiduna Rasulullahi, su ga agaji na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah baya juyawa masoyinsa baya sallallahu alaihi wasallam. Shine da sun riƙe manzo Allah, wallahi da sun ga mafi kyan halittar Allah da take cika alkawari lokacin da mabukaci ya bukace ta. Yan uwa, muna yi wa kanmu da ku gaba ɗaya barka da Juma'a a wannan rana mai albarka, ranar sha. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To alhamdulillah, alhamdulillah. Sani Attijani da ya yi game da wannan zama da muke so mu ƙara kira ga 'yan uwa game da barka da Juma'a, musamman masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a daidai wannan rana na 19 ga watan 5 2023. A wannan yammaci muke so mu ƙara jan hankalin al'umma baki ɗaya game da gane girman shugaba sallallahu alaihi wa sallam, da kuma cewa lallai dukkanin mumini ya sani bai da wani shiri ko tsira a wajen Allah, bai da wani ƙofa ko martaba da zai riƙe ya je gaban Ubangiji ko ya yi takama idan ba ta hannun manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa wannan rana rana ne mai girma a musulunci. Yahudu da Nasara an ba su ranakunsu. Nasara sun riƙi Lahadi, Yahudu sun riƙi Asabar, mu Allah sai ya ba mu Juma'a. Ran Juma'an kuma sai manzon Allah ya ce ku yawaita yi min salati sallallahu alaihi wa sallama. Duk wanda ya yawaita yin salati wa manzon Allah ya zamo annabi ya san da shi kenan. To ya Rasulullahi, ka san da mu duniya da lahira, babu wanda Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Alkur'ani kullum yana gaya mana cewa lalle ne cewa ni'ima kamar yadda Allah yake, Allah yana aiki bayi gori, amma da Allah za a ce ya mana gori babu kamar turo mana manzan Allah. Laqad manna Allahu alal mu'minina, da ya turo musu annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah bayi da abin da yake so fiye da annabi Muhammadu, bayi da soyayyar manzan Allah sallama. Allah yakan nuna komi, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, kai wannan annabi Allah ya isan maka. Alaysa Allahu bikafin abdahu, shin Allah bai isan maka ba ya Rasulullahi? Fa in tawallaw fa qul hasbiyallah. In duk halitta wasu ayan ma zaka ji Allah yana gaya mana cewa wa kafa billahi shahidan Muhammadur Rasulullah. In duk halitta ya Rasulullahi, annabi ya isa, Allah ya isa maka, ai yardanka da ni ya ishe ni, ma'ana yardan annabi da Ubangiji. Ya sa muka ɗanyi wannan takaitacciyar sako da kuma goron Juma'a a wannan lokacin, kasancewan kullum idan kun kula ita shi manzo Allah sallama martabarsa sama yake ƙara yi, kullum annabi girma yake ƙara yi. To wannan ba kawai ba ne, alkawarin Allah ne da ya na cewa zai kare martaban manzon Allah. Shi yasa al-Imam al-Busiri radiyallahu anhu yake cewa wato ya akramal khalqi mali man aluzu bihi siwaka inda hulul al-hadis al-amami amimi walan yadiqa rasulullahi jahuka bi idhil karim tahalla bismi muntakimi. Yace ya kai wanda kai ne akramal khalqi, duk halitta babu mai girma a wajen Allah fiye da manzon Allah. Mali man aluzu inda hululil hadis al'amimi, ranan da alhadis bala'i musiba ya zo ya sauka kuma ya game kowa da kowa, har annabawa ba su sha ba, mala'iku ba su sha ba, mutane da aljanu da dabbobi kowa yana tsoron fushin Ubangiji. Annaba da suka yi ga suna nafsi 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 nafsi. Walan yadika rasulallahi, ya Rasulallahi, ranan darajanka jahuka bi darajanka da kuntata mini ya Rasulallahi, a ranan da Allah ya yi tajalli da sunan cewa shine almuntakimu zai yi ƙuba. Wannan yana tatar mu da hadisi.
Ya ce kuma hashahu a wani wajen
An yi hurimar raji makarimahu
aw yarji aljaru minhu ghayru muhtarimi.
Wannan yana faɗin cewa annabi sallama Ai halin annabi ya fi ƙarfin a ce wani mai tsammani ya zo manzo Allah mai da shi. Shine irin baitin nan da ake faɗi, ma qala la qattu illa manzo Allah. Hadisi sahihi, manzo Allah yana cewa wato atani atin min rabbi, wani mala'ika ya zo min daga ubangiji ne, ko kuma wani waridi ya zo min daga ubangiji ne, ko wani wahayi ya zo mishi daga ubangijin shi sallallahu alaihi wa sallama. Yace da ya zo mini fa khuyyirtu baina an yadkhula ummati ko baina an yadkhula nisfu ummati aljanna aw yudkhila nisfu ummati aljanna aw shafa'a. Aka ban zaɓin ko rabin al'umma na su shiga aljanna, a shigar da su aljanna ko su shiga aljanna, ko kuma in zaɓi ceto. Manzo Allah ya ce fakhtartu shafa'a, sai na zaɓi ceto. Me hikima wannan ceton? Manzo Allah ya ce domin wannan ceto ɗin duk wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallama zai shiga Allah sallallahu alaihi wa sallama.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kamar yadda jawabi ya gabata daga gurin manyan shehunai, Sheikh Abul Fathi Assani Attijani, Sheikh Muhammadu Nasir, ni ma kuma an ce zan ce wani abu kamar yadda muka zauna a daidai wannan lokaci yau Juma'a, wanda manzon Allah ya ambace shi da khairu yawmin tala'at fihi shamsu, fiyayyar ranan da rana ta fito a wannan rana. A cikinta ne Allah ya halicci annabi Adamu, a cikinsa Allah ya ɗauki ran annabi Adamu, a cikinsa Allah Ubangiji zai tashi alƙiyama kuma. To hakika duk wani zama da za ku ga mun yi, wato wannan da'ira, a mafi yawa zamanmu manufanta shine sadar da zumuncin zukatanmu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana mu tunatar da zukatanmu annabi Muhammad da kuma matsayin annabi sallallahu alaihi wasallama a zukatanmu, mu jaddada mu ga manzon Allah, alkawari wa manzon sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan alkawari da'iman abadan har zuwa ƙara ranmu ba za mu bar kan wannan alkawari ba insha Allah. Wannan alkawari shine soyayya wanda yake mutawasil, ba tare da yankewa ba kuma ba tare da nisanta ba. Mun ɗauki alkawari wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da mu sadaukar da ranmu wajen kare shi da kare kimansa da mutuncinsa da kare addininsa da kuma shari'ansa. Mun ɗauki alkawari wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mu ɗin nan mutane akan tacaccen tsarkakakken hanya na tafarkin sufaye wanda yake sadar da zukata zuwa ga Allah ta'ala. Wannan alkawari kuma wajibinmu ne mu cika, domin wanda muka ɗauka masa alkawarin baya alkawari sai ya cika. Haka Ahmad Shauki yake faɗi cikin nke tsammanin hamziyarsa ko yake cewa wa iza akastal ahda aw ahadtahu fa jami'u qawlika zimmatun wa wafa'u. Idan ka ɗauki alkawari ko kuma ka wato an yi mu'ahada da kai, to dukkanin magananka ya Rasulullahi alkawari ne, kuma dukkanin magananka wafa'i ne, cikawa ne.
Awfal khalqi bi zimami.
Wa huwa awfal khalqi bi zimami. Jawaban da yan uwa suka yi, wato jawabai ne wanda yake dunkule, wanda a cikin wannan jawaban za a yi mujalladat, sabila da wato ana faɗan abu ne da yake cikin tayyatul qalbi, abin da yake nannaɗa a cikin zuciya na soyayya da kuma girmamawa da karramawa da sharrafawa. Sharif kai shiru, ba a magana idan ana karatu. Na girmamawa da sharrafawa da kambamawa, wanda idan muka duba za mu ga wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kula da al'ummansa, ya kuma kula da soyayyen al'ummansa hatta ƙarshen numfashin da ya yi a duniya. Kamar yadda ya zo a wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya tabbata ranar Litinin ne manzon Allah ya yi wafati da hantsi. To kafin ranar Litinin ɗin ya zo, ranar Alhamis kenan, manzon Allah bayan ya yi jinya, wanda jinyan ya yi Allah ya yi nauyi haka.
Har ya kai ga manzon Allah baya fita masallaci. To ran da manzon Allah ya fara samun ƙarfin jiki bayan wannan jinya mai tsawo din shine ranar Alhamis. Sai manzon Allah ya buɗe labule daga ɗakin Sayyidatuna Aisha, hujra. Da ya buɗe labule sai ya hango sahabbansa sun yi sahu sahu suna sallah. Sayyidina Abubakar yana jan sallah. Sai kawai manzon Allah ya kama murmushi yana girgiza kai. Sai ana ƙoƙarin a tsayar da sallan saboda ga manzon Allah. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana murmushi yana murna sabila da ya ga abin da ya gina al'ummansa a kai, al'ummansa sun hau kan wannan abin. Ga sunan sun, wato manzon Allah yana halin jinya yana tuna wani irin hali al'ummansa da su tsinci kansu a bayansa. Wanda kuma duka idan mun dudduba za mu ga an ce har ranar wafatinsa yana kiran ummati ummati.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farkon ranar da kabarinsa zai buɗe zai tashi yana kiran ummati ummati.
La ilaha illallah.
Sai da tuna Aisha ta ce yakan tashi ya kabbara sallah har ya idar da sallah baya kiran komai sai dai ya yi ta cewa ummati har alfijir ya keto. Wanda haka za mu samu da yawa yana rubuta irin cikin yadda manzon Allah yake nuna mana soyayya al'ummansa. Wanda aka ce akwai lokacin da sai da tuna Aisha ta ce ya Rasulullahi kai min addu'a. Annabi sai ya yi mata addu'a. Sai take ce ya Rasulullahi ina son wannan addu'an ya keɓance ni ni kaɗai na. Annabi sai dai ya ce mata sai dai wannan addu'a kullum shi ma al'umma na a sallah. Kaga wato an mu iya juya masa ba. Wato mu mun san da ranmu ne, fa inna abi wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u.
Li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. La ilaha illallah.
Kamar yadda na ji yan uwana mafi yawa sun karkata wajen karanto wasu baituka na al-Imam al-Busiri, ne kuma zan so na karanta mana. Shehu Ibrahim ya ce akaftu ala babin nabiyyi Muhammadin faman rama durri fa huwa ajda wa anfa'u bi makkata bil mas'a bi khayfin wa mash'arin diyaru rasulillahi bin nuri yalma'u.
Amma ka fasara wannan baitin farkon yana da daɗi.
Shehu ya ce akaftu fana ala babin nabi, a kofan annabi. Ya ce faman rama durri, wanda yake so ya cuce ni, to fa huwa ajda wa anfa'u, ni ba zan ma tashi in nemi kare kaina ba. Taimakon annabi ya ishe ni, amfanarwan annabi ya ishe ni. Ibusiri kuma ya ce wa ajisna ya man huwal gausu wal gaisu iza ajhada al wara la'awa'u ya nabiyyal hudastigasata
يا من هو الغوث إغاثة ملهوف أضرت
Malhufin
malhufin adarrat bi halihi al
بحاله
ya hauba'u.
hawba'u. To mu irin wannan tarbiyyan aka ma bi ru'yati wajhin zala an
ليته خصني برؤية وجه
Zala an kulli man ra'ahu shaqa'u.
kulli man ra'ahu shaqa'u. To kaga mu irin wannan tarbiyyan aka yi mana na soyayya da kuma wato zan takaita a nan wajen sabila da na san yan uwa za su ƙara to
Lokacin juma'a, zikirin juma'a.
sabida zikirin juma'a.
To alhamdulillah, nurun ala nur.
Ya hadi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala
Linnasi wallahu bi kulli shay'in alim. Wato alhamdulillah, jawabin Sheikh Junaid ya ƙara wato bayyana ahadinmu ga manzon Allah. Wanda wannan Maulana Shehu Ibrahim yana faɗi kamar yadda ya yi mana kitamu misk, baitoti masu daɗi daga diwani. Ya ce lakal ahadu minni
Ya rasul
يا أحبك حين في القبر
ya rasulu fa innani uhibbuka hatta hina fil qabri udfanu yu'arriquni hubbika layli wa innani. Ya dai baitotin, wato shi yana cewa lakal ahadu minni ya rasulullahi, ka sani cewa na ɗauka maka alkawari, fa innani, ni ɗin nan, uhibbuka, ina son ka ya rasulullahi, hatta hina fil qabri udfanu, har ran da za a zo a bisne ni a kabari, da harshe na zai furta kalma da zai ce ina son manzon Allah.
صلى الله عليه صلى الله عليه وسلم.
Kuma wani baitin yana cewa alalaita shi'iri kaifa ahdiya indahu wa inna lahu indi la ahad muwassaqi.
wa inna lahu indi la ahadan haliftu lahu bizzati
Yace halabtu lahu bizati inni uhibbuhu widadan safiyan fa hawa nahji wa mawdiki.
widadan safiya.
Yace alalaita shi'iri, kaiton sani na, kaifa ahadiya indahu ya rasulullah, wani irin alkawari ne nawa a wajen manzan Allah, amma kuma ni fa inna lahu indi, ni fa ni alkawarin annabi da ke guna la ahad muwassaqi, alkawari ne wallahi mai ƙarfin tufka, ba wani abin da ya sai warware shi. Wato wannan yana tuna wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan ɗayan ku yana so ya san girman Allah, yanda yake da girma a wajen Allah, ya duba yaya Allah yake da girma a wajen shi. Wato shi kaman yayi tambaya ya ba yake da shi a wajen manzan Allah, domin ni fa alkawari na mai ƙarfi ne, to kai ma a alkawarin manzan Allah, alkawarin ka gun annabi mai ƙarfi ne. To ashe duk wanda yake so ya zamo annabi ya ji manzan Allah ya riƙe shi, to ya zamto ya riƙe ahadin manzan Allah da ƙarfin gaske. Wannan ahadin kuma ba tare da duban komai ba.
Komai ka bar shi, ka bar mutuncinka, ka bar addininka, ka bar iyalanka, ka bar rayuwanka da lafiyanka, duk abin da ka san dai naka ne ka fitar da shi. Kamar yadda Hassan yake faɗin nan cewa fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqa'u. Duk wani abu in dai ya shafi martaban manzo Allah, to ba da komai naka kawai Annabi Muhammad ya fi shi. Wannan manzo Allah sallama ya faɗa a hadisi cewa wato zai ceto ranar tashin kiyama a lokacin da dukkanin annabawa suka shiga cikin hali, har Annabi Ibrahim alaihi salam wanda yake da 'ya'ya annabawa, na da jikoki annabawa, jikokin jikoki annabawa, Ismail, Ishaq ‘ya'yansa ne, Yaqubu, Yusuf jikokinsa ne. Amma sai ka je na cewa nafsi nafsi, kamar bai haifi annabawa ba, amma yana Allah ni kaina kawai nake roƙo. Ga Annabi Nuhu, annabi waye, kowane annabi. Amma a wannan lokacin da an zo manzo Allah ya ce ana laha, ai yau ni ne mai taimako. To wannan akwai hadisin da kullum ana karanta mana, hadisi ne wanda yana cike da tasiri. Manzo Allah ce shafa'ati yawmal qiyamati haqqun faman lam yu'min biha lam yakun min ahliha. Yace ceto na ranar tashin kiyama fa da gaske ne, inji manzon Allah. Duk wanda bai yadda zan yi ceto ba, duk wanda bai yadda zan taimake shi ba, ranar tashin kiyama ba zai tashi cikin wanda zan taimaka ba. Manzo Allah sallama idan ya ceto ya ce a al'umma na akwai mutum 400,000 da su shiga aljanna, kowanne a cikinsu babu hisabi babu hukuma. A wani ruwayan ya ce 70,000, tare da kowane mutum 70,000 akwai 70,000. Sai na Abubakar ya Rasulullahi zidna, annabi ka kara mana. Manzo Allah sai ya ibi hannunsa ya haka, sai ya yi haka, ya yi haka, ya ce na kara muku. La ilaha illallah. Wannan fa ka duba fa kudura ce ilahiyya. Amma manzo Allah sallama na kara muku ba fa ya ce Allah ka yi mana ba, sai annabi ya ce na yi saboda Allah ya bashi dama. Sai na Abubakar ya sake ce annabi kara mana, sai na Rasulullah ya sake haka, ya sake haka. Sai na Abubakar ya ce ya Rasulullah kara mana, sai na Umar ya ce a'a, ya sai na Abubakar ka bar mu haka, ai annabi ya mana. Sai na Abubakar ya ce a'a, sai na Umar ina ruwanka, idan Allah ya ce dukkaninmu mu tafi aljanna to kai ina ruwanka. Sai na Umar ya ce to ai tunda ka ga manzon Allah ya kamfata hannu, kamfata ɗaya na manzon Allah zai iya kai mu aljanna gaba ɗayan mu.
Allahu akbar.
Sai shi kuma sai na Rasulullah ya ce haka ne Umar, sadaka Umar, Umar kai gaskiya, kamfata ɗaya ta annabi ta kai duka mu shiga aljanna. Saka Allah ka sa mana cikin kamfatan farko da annabi zai yi, Allah ka sa mu cikin wanda annabi zai ceta, ka kuma kara mana soyayyar manzon Allah, ka kuma ba mu ganin kiman annabi da yadda za mu nemi taimakon sa da ceton sa ran tashin alkiyama. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wannan shine magana na ƙarshe da ku ayi. Masha Allah.
Wato wannan umsiya ce ta soyayya, umsiyatul mahabba, wanda insha Allah za mu daɗa shawari wajen mu ga yanda za a yi duk ranar Juma'a muna kawo umsiyatul mahabba zuwa ga 'yan uwa da masoya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabila da raya zukata na masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Alhamdulillah. Idan za a yi magana akan yabawa ga annabi da jinjina ga annabi, dukkanin harufa ba za su iya matsala maka a kwakwalwanka ba, mustahil. Walau anna kullal alamina ta'allafu ala madhihi lam yabligu ba'da wajibi. Da dukkan girman annabi da matsayinsa, to ba a kai ɗaya cikin kashi dubbai ba.
غير nafi'in falaysa ushairul ushri ma fi sahaif.
Laisa nafi'an falaisa ushairul ushri ma fi sahaifi. Ana ƙirga matsayin annabi daga kaza sai kaza sai kaza sai kaza, ba zai amfanar da mutum ba. Mutum kawai ya nemi abin da ya samu, saboda gaba ɗaya littattafai ma ba su taro ɗaya cikin kashi 1000 ba na matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da martabansa. Shine abin da yake cikin hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, don Allah yake faɗa masa habban zai nafsu Muhammad bihi la ya'rifuni hakan ghairu rabbi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai da wanda raina yake nunsa ni Annabi Muhammad, babu wanda ya sanni a haƙiƙani na ba Ubangiji na ba.
Alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya saka ma al-Imam al-Busiri ya ce a ayal wara fahmu ma'anahu falaysa yura lil qurbi wal bu'di fihi ghayr munfakhimi.
Muhammadu
Muhammadu lam ya'rif ghairu ilahihi.
Shibrai.
Inji Shehu Ibrahim ya ce fahimtan Annabi Muhammadu ya gajiyar da talikai, ba a gane annabi ko a kusa ko a nesa, ba za a iya gane shi ba. Duk da yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zamo shine mafi girman halittun Allah, mafi yawan ilimi, mafi ƙwaloluwan annabta, mafi ƙwaloluwan istifa'i, amma in zai yi magana da mahaukacin da aka kunce shi a turu yau, Annabi zai iya ganar da shi ya fahimta.
Sallallahu alaihi
Lam yantahinna bima ta'yal uqulu bihi hirsan alaina falam nartab wa lam tahim.
wasallam. Alaina falam nartab wa lam nahim.
Bai taɓa yin magana da mu ya jarrabe mu da abin da hankalinmu ba zai iya ɗauka ba, saboda shi harisun alaikum ne, bil mu'minina ra'ufur rahim ne. Saboda haka da daga ƙarshe abin da zan ce shine zan gwada masala maganan wane ne yake cewa Sheikh Abdulkadir Jilani yana faɗi cikin baitocinsa, ya sayyidi ya Rasulullahi kuz biyadi mali siwaka wala alwi ala ahadi. Ya shugabanmu, ya annabi, ka kama hannunmu, ba mu da wani in ba kai ba, bara ma mu kalli wani ba in ba kai ba.
La ilaha illallah.
Ya man yaqumu maqam alhamdi munfaridan lil wahid al fardi lam yulad wa lam yalid. Ya wanda dai tsaya shi kadai a hadisin da Sheikh Nasir ya kawo, hadisu shafa'a a maqamul hamdi, wanda Allah ya bashi wannan matsayin wanda Allah bai haifa ba kuma ba a haihuwansa akai ba. Yace inni iza massani daimun, in wani zalunci ko wani musiba ya same ni sai in ce ya sayyida sadati, ya sanadi, ya annabi, kai ne majingina na, kai ne madogara na. To idan wannan ne laifinmu, saboda mun ce mun dogara, mun jingina ga annabi, mun riƙe annabi, mun kama annabi, muna neman taimakon annabi, in wannan ne laifinmu to gaskiya laifinmu ba zai ƙare ba. Ba mu da kes da kowa, ba mu rigima da kowa, mu duk wanda kaga muna rigima da shi akan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Kuma idan da zai gane cewa ga manufanmu da damuwanmu nan, to da ya hutar da kansa ya bar taɓa mana annabinmu, mu ma da mu bashi ya sha ruwa ya sakata ya wala.
Gaskiya ne.
Amma ma da mu da a taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zuciyarmu ba zai daɗi ba. Sheikh Abdul Fatih khitamuhu misk. Anta menene wai Albusiri yake cewa bihi yubda'u zikrul jamilu wa bihi yuktamu zikrul jamilu wa yubda'u.
Bihi yubda'ul dhikr al-hakim wa yuktamu wa yubda'u.
To wannan annabi ne
Alfazazi kenan.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akan sa muke magana ai.
Alfazazi.
a kansa ake magana.
Eh, Imam Alfazazi ne ke
Sallallahu alaihi wa
Imam al-Fazazi ne
faɗa.
Imam al-Fazazi ne.
lalle.
Radiyallahu anhu.
Yallah a kwantar da yaran. To bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, mun gode Allah yan uwa a wannan umsiya ta ranar Juma'a wanda muke rangaji da tamayuli da bege cikin a Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kasira. A tashi wajen abubuwansa yanda ya ja hankalina da tunanina, yanda yake kawo yanda muke jingina da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zama na mun riƙe manzo Allah. Manzo Allah shine madogaran mu, shine wasiɗar mu, silan mu zuwa ga tuna wani hadisi da Sayyidina Rasulullahi yake faɗa akan Sayyidina Abu Talib.
Na'am.
Sayyidina Al-Abbas yake tambayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Sayyidina Al-Abbas yake tambayan manzo Allah ya ce ga Abu Talib ya Rasulullahi ya kasance ya huduka wani abu da zai cutar da kai, sannan kuma yana fushi in an taɓa ka. To hal nafa'ata Aba Talibin bi shay'in, shin annabi kai ka amfani Abu Talib da wani abu? Ka duba kalma karbakumullah, nafa'ata Aba Talibin.
Na fa'ata. Sai ake ce Muhammadu Nafi'u.
Shi sake cewa annafi sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu Nafi'u
Kaji fa Muhammadu Nafi'u, kuma Allah ne annafi'u ad-darru.
sosai kuwa. To abun mamaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karmakalla bai ce ba na cutarwa ba na amfanarwa, qul la amliku li nafsi darran wala naf'a. Manzo Allah sai bai kawo wannan ba, sai ya ce kana fi dahdahin minan nar, yana dan cikin wani farfajiya sama sama na wuta tartsatsi, walaula ana, in ji manzo Allah karmakalla underline wannan kalmar,
A'a. La ilaha illallah. Tartsatsi.
Walau
laula lakana fi darakil asfali minan nari, la ilaha illallah, da ba dan ni ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kullu mutumin da yake ya yadda wai da la ilaha illallah amma yana ganin manzo Allah bai iya amfanarwa.
Kafin nan shek. To wannan Bukhari ne ya rawaito da Muslim, su gaskata.
Su gaskata, su gaskata.
Eh.
Sannan kuma karmakalla Bukhari da Muslim din su shi kuma Sayyidina Abdullahi bin Abbasin, wannan hadisin al-Abbasu ne. To akwai hadisin dan kuma Sayyidina Abdullahi bin Abbasin shi kuma wanda manzo Allah ya nuna ba wai ni ba ma ku kanku Allah zai iya ba ku kudura ta cutarwa da amfanarwa a hannunku. Za ku iya cutarwa, za ku iya amfanarwa. Kuma shine maganan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, akhiru majlisin jalasa fihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sayyidina Al-Abbas ya ce manzo Allah ya yi mana khutuba, sai yake cewa faman waliya fikum min amri ummati shay'an waman wa yanfa'u fihi akharin falyaqbal min mahasinihim wa yatajawaz an masiihim. Kalman dabdin ta haka suka yi ta. Sai yake cewa idan ya zama na waninku ya samu wani abu na ya mulki mutane ko zai yi wani abu, sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce yayi zai iya amfanar da su ko zai cutar da su. Manzo Allah ya ce to ya manzo Allah sai ya ce ya durru fihi aqwaman wa yanfa'u fihi akharin.
Wa yanfa'u fihi akharin.
Kaina yana kullewa mutum mai la ilaha illallah ya ce baya bukatan taimakon manzo Allah, kalman baya so. Kuma yan uwa abu ne guda uku wanda kullum muke gaya wa mutane su bambance shi. Batun wannan neman taimako da ake yi, da ake cewa ba a neman taimako da Allah da sauransu, ya kamata mutane su ce abu uku ne. Na shine babu mai yin taimako sai Allah, kadiya ce daban. Ba wanda ake neman taimako a gurinsa sai Allah, kadiya ce daban. Ba na son taimakon annabi, kadiya ce daban. Babu mai taimako sai Allah. Yanzu in ka taimake ni, ka taimake ni, ko muka taimaki juna yanzu, to abin da ake so in ɗauki taimakon da kuka yi min gaba ɗaya in komar da shi Allah shine hakikatan Allah ne mai yi.
Haƙiƙansa fil haƙiƙa
To da wannan ma'anan hakikatan babu mai taimako sai Allah, sa wannan gaskiya ne.
shine haƙiƙa wajen
In annabi ya taimake ka, Allah ne ya taimake ka. In ni na taimake ka, Allah ne ya taimake ka. Amma ba a neman taimakon kowa sai Allah, ƙarya ne. Zan iya neman taimakon ka, zaka iya neman taimako.
Ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
Ta'awanu 'alal birri wat taqwa.
Wala ta'awanu 'alal ismi wal udwan fa a'inuni bi quwwatin.
Allahumma inni bi quwwatin, Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa'u, la yanfa'u. Ashe akwai abubuwa da suna nan ana iya neman taimakon su waɗanda ba Allah ba. To amma in an taimaka maka din wani abu ya taimake ka, sai ya zama na me? Sai ya zama na kama yadda abun. Wani ya ƙara tambaya na ji yake mun waya ke cewa yanzu haka nan kallahu wani ranan ya tambaye ka baka bashi ansa ba, idan na faɗa cikin ruwa dan girman Allah yanzu ya zan yi, wa zan kira? Na ce Allah in ka faɗa cikin ruwa dai ka mutu in ba kowa a gurin. Shine Allah dan kai ba zai karya asbabu dan kan in dai kaga ka faɗa kana ƙoƙarin yunkurin zaka mutu, to shikenan in ba mace in ba fire service ba mataimaki kusa, in zaka kira
Kira fire service.
Ka cika kalmar shahada,
komai kawai dai kai kalmar shahada ka cika da imani.
kuma dole shi ma kalmar shahadan da annabi
Wallahi in kuma kaga an yi maka wani abu da ka fita bayan ka kira Allah, to sunan wannan abin khariqul adati aka yi maka in ba maceci.
sababi ne.
Amma inda mutane, to kar ka tsaya ka ce za ka yi hauka ka ce ni ba zan kira kowa ya taimake ni ba, Allah zan kira. Mutuwa za ka yi, mutuwa za ka yi. Ba ruwan Allah, ba ruwan Allah. Ka kira a taimake ka, wanda ya taimake ka din Allah ne ya turo, shine taimakon. Ma'ana Allah ya kawo wani ya taimake ka, shine Allah ya taimake ka.
In taimakon annabi ma nemi taimakon wasu ne.
To waɗannan abubuwan. To sannan kar kalla abu na uku wanda yake cewa kuma baya son taimakon annabi, to shi kuma wannan ridda ne, ridda ne. Saboda duk an yi ittifaki zan iya neman taimakon kowa. To in zan nemi taimakon wani ko kafiri ko ma waye, dan meye zan ce kuma ba zan nemi taimakon manzo Allah ba?
To amma akramakallahu, a daidai wannan gaban su akwai shubuhan da suke kawa wanda na fi ganin jahilci ne, cewa da suke yi ba a neman taimakon wanda ya yi wafati ya mutu sai wanda yake raye.
Na'am.
Saboda haka su ai a gurinsu annabi ya mutu ne, don haka ba za a nemi taimakon annabi ba sallallahu alaihi wasallam.
La ilaha illallah. To ya karmakalla ittifaqan na malaman duniya kaf ba a samu wanda ya saba ba.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa ta qaidul hayati da bayan wafatinsa darajarsa ɗaya ne, ba ta raguwa. Ba taɓa samun malamin da ya ji akan haka ba. Sannan kuma idan sun lura hatsarin da wannan magana take kai su shine ilga'in wasu ayoyin Alqur'ani. Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul lawajadullaha tawwabar rahima.
Ja'uka. To kaga wato
Sai dai in za a cire aya
wannan ayan ja'uka din suna so su ce kenan an yi naskinta bayan manzon Allah kenan, ba ta aiki kenan kawai bayan
bayan manzo Allah an yi naskinta ba ta aiki.
Shi kuma waye wannan
manzon Allah.
Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa mustakbirun.
Yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum yasudduna hum mustakbirun.
Sai dai in an yi naskhi, in an yi naskhin ta an cire ta alqur'ani wannan, to kai qur'anin ka mun san bai cika ba,
Sai kuma a kawo malamin da ya tabbatar da haka ko ya taɓa faɗan haka.
sai a kawo. Sannan kuma aka rama kalla ba a taba samu a malaman duniya wanda ya taba gaya wa annabi cewa da sunan kare tauhidi, ba a taba samu ba wanda ya taba gaya wa annabi da sunan kare tauhidi ko kalman a kira, ba taba samu ba. Wannan daga bakin wani jahili ne kawai a wani lungu a Bauchi A ƙarshen duniya cikin garin Bauchi ya zo ya faɗi wannan. To yan uwa, mu nemi taimakon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan domin shi manzon Allah, bismillah karam kallah.
To Sheikh Abul Fathi, wato da ke da'iran tana da ina roƙon idan Allah ya sa ka rufe mana maganganunka da na ga ka gangaro, to akwai kalmomin da nake so na yi guda uku wajen jan hankali daga ƙarshe sai na
Yayi akan kallah. To shikenan, na baka khitamuhu misk din.
Ni kuma
To shikenan.
To ni to bismillah.
To bari in karasa sai in bar ku. Ala ayi halin yan uwa, mu kiran da muke yi shine mu gane manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalul khairati wal barakati. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, dukkan duniya yanzu alfarman manzo Allah muke ci. Domin yan uwa, idan kun lura, dukkan al'ummatan da suka gabata wanda Allah ya halakar da su bisa wani laifi da suka yi, wannan laifin ya jawo Allah ya halakar da su, kashi a cikin al'umma manzo Allah a yanzu. To me yasa Allah bai halakar da mu ba?
gaskiya ne.
Dalilin da yasa Allah bai halakar da mu ba, faɗin sa wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai yi mana azaba ba matuƙar manzo Allah yana cikin mu. Sai yasa wanda ba sa bukatan taimakon annabi yanzu sun shiga bala'i, sun nemi taimakon lauya, sun nemi taimakon wannan, a kira wannan, a kira hakimi, a kira famset, a kira kaza. Gaba ɗaya sai Allah ya ɗauke musu taimakon, ya gwada musu ba ran da za su fita daga wannan matsalan sai in sun yadda annabi sallallahu alaihi wasallam yana iya taimako. Sai yasa ko da ana ganin sun fita yanzu, wallahi za su iya ƙara komawa, saboda ba su yarda da taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. Daga ƙarshe abin da zan rufe da shi wasu baituka. Maulana Shehu Ibrahim Yasir radiyallahu ta'ala anhu yana cewa, na shammace ka,
A ni ai kamun na ban maka.
tawatara qat'an anna taha Muhammadan sallallahu alaihi wasallam imamu jami'ir rusuli khairu mukammali. Ya zo yanke hadisai sun tabbata cewa annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine shugaban dukkanin manzannin Allah, kuma shine khairu mukammali, mafi alkhairin wanda Allah ya cika halittansu khalqan wa khulqan sallallahu alaihi wasallam. Wa hu fatihun, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine al-fatih lima ughliqa, sannan wal khatmu sallallahu alaihi wasallam, da shi Allah ya rufe dukkan alkhairai, wanda ya biyo ba ta kan annabi ba an rufe ƙofar duk alkhairi sallallahu alaihi wasallam. Ahmadu Nasiri shine Nasiri mai taimako na sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam.
Mai taimakon mu gaba ɗaya.
Hadani ila zakal jamalil mujammali sallallahu alaihi wasallam.
Mukammali kenan.
Uhibbu wa rabbil baiti Ahmad sayyidi, na rantse da ubangijin ɗakin Ka'aba, wallahi ina son annabi shugabana. Wa zinata ruhi, annabi shine adar ruhina. Wa hawa kahafi, annabi shine kogona. Wa mau'ili, annabi shine makomana sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Har yanda Maulan Musho Ibrahim yake cewa lahu khuddata laulaka sal tu'uda washfa'an. Sal to hikimar kawowa annabi an mai an riga an Allah tabaraka ta'ala yayi tauqi'i, shine aka bashi matsayin laulaka, matsayin da Allah zai ce masa sal tu'uda, annabi roki a baka, washfa'an ma'ana washfa tushaffa, ne mu ceto a baka. Wa umri, na rantsi da rayuwa na zaka Arfa manzili, duk muƙami ba muƙamin da ya kai wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam shine yake da muƙamin laulaka. Wa hadha liwa alhamdi, manzo Allah shine ta daga tutan godiya, wal fakhri da alfari sayyidan, a ranan yana kasancewansa mazaunin shugaba. Ina wanda suke cewa ba su cewa annabi dan babba, babba dan babba sallallahu alaihi wasallam, waɗannan tsinannu ne, kowa ya shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine sayyidan lila ba'i wal anba'i afdalu mawili sallallahu alaihi wasallam. Fa barhamu hadha al abdu fihi tashaffa'an wa fi sabihi fi ajilin wa mu'ajjali. Allahu akbar. Shi Ibrahim radiyallahu ta'ala ya ce to ga radiyallahu ta'ala, ya rasulullahi ka cece shi, ka ceci almajiransa, Allah ka samu cikin ceton manzo Allah. Fi ajilin wa mu'ajjali fa barhama hadha al-abdu fihi tashaffa'an falam yarju ghayra al-mustafa min mu'ammali. Bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ba mu da wani abin da muke kwaɗayi muke buri. Allah ya ba mu ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kaman kar a ƙare yadda aka shiga cikin dausayi na soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma shauƙi da begen manzon Allah. Abu guda biyu zuwa uku zan yi kira a ƙarshe, kuma insha Allah muna daɗa albishirta ma 'yan uwa, wato mun zauna za mu daɗa ganin lokacin da za mu ba ku domin mu iya Na soyayyen manzan Allah da ya kamata muna yin sa, siyatul mahabba.
Umsiyatul mahabba.
Mu ba mu da wani hazzi a zuciyarmu cikin wani ya cutu ko wani ya shiga cikin damuwa. Mu damuwanmu manzan Allah ne. Ko kariyan da muke bayarwa da dagan da ake yi, wallahi muna yi ne don manzan Allah. Idan aka bar taɓa manzan Allah, kowa ya je ya samu duk abin da zai samu ya tara ya halitta. Mu damuwanmu shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. A bar wannan abu, a dawo a girmama annabi, a kan bama manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Muna fata kuma Allah ya cika zuwa annabi sallallahu alaihi wa sallama. Ba mu gan shi ido da ido ba, ya Allah ya Ubangiji, ka azurta mu da ganinsa a duniya da lahira, ka azurta mu da kiyama. Allahumma kama amanna bihi wa lam narah fala tuharrimna Allahumma ru'yatah wa amitna ala sunnati.
Amin.
Zan rufe da kalmomin Imamul Jazuli wanda yake da Dalailul Khairat, da ya ce: ya rahmatallahi inni khaifun wajilu, ya ni'matallahi inni muflisun ani.
Radiyallahu anhu.
Ya Rahman Allah, ni ɗin nan ina tsoro, ina cikin damuwa, ni ɗin nan talaka ne mai fama da rayuwa, amma wa laysa li amalun alqal alima bihi siwa mahabbatikal uzma wa imani. Ya Rasulullah, kalle ni da shi idan ba son da nake yi maka ba da kuma imanin da na yi da kai.
Alhamdulillah.
Fa kun amaniya min sharril hayati wa aminci na daga sharrin rayuwa da mutuwa da kuma sharrin ƙowan jiki na gaba ɗaya bayan mutuwa na. Tahiyyatu samadil rahmatihi gannatul wurqu ko wa rahmatuhu ma gannatul wurqu fi aqsani. Gaisuwan Allah da kuma Rahman Allah ya tabbata duk lokacin da tsuntsuwa ta yi kuka akan reshe na bishiya ko ma gannatul wurqu fi aulaki aqsani. Alaika ya urwatal wusqa wa ya sanadil Aufa wa mammaduhu ruhi wa raihani. Amincin Allah ya tabbata a gare ka, ya kai sanadina, ya kai madogara na, ya kai igiya mafi ƙarfi, ya kai wanda da kai nake jin daɗi, da kai nake samun nutsuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi Muhammadu kenan. Allah Ubangiji ya ƙara mana sansa. Sheikh Muhammad Nasir, sai ka rufe mana da addu'a insha Allah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق.